Katu yau za mu leƙa makarantar Tulip domin yadda muke kawo muku ayyuka da suke gudana a makarantu daban-daban na faɗin jihar Kano. Kuma yau mun sake koma makarantar Tulip, inda makarantar ta shirya wasa na tsakankanin ɗalibai irin su tseren gudu da jan igiya da dai sauransu. Wannan taro ya yi kyau, hatta da sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Nasarawa, ya Alhaji Rabi Muktar, ya yaba da wannan wato gagarin wasa da aka shirya a wannan makaranta ta Tulip. Kuma alhamdulillah an yi abubuwa da dama, shugabannin makaranta sun halatta, al'umma sun je, kuma an ga yadda abubuwa suka yi kyau. An yi fareti, an yi abubuwa masu daɗi a wannan guri. Kuma hata da shi wato PRO na makaranta, Malam Awwalu, shi ma ya yi bayani dalilin shirya wannan wasa da aka yi. An shirya shi ne domin ƙara danƙon zumunci ga makarantu na cikin makarantar da kuma na waje da na gwamnati. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu miƙa ku ga wannan guri ku ga yadda wannan wasa ya kasance. Sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us. Every nation, all around us, singing forever young, singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beautiful game. And together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it goes back, and then it goes back, and then it goes.
Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right.
Give you Give you fire.
At ease, attention, continue with your marching. At ease, attention, continue with your marching. At ease, attention, continue with your marching. Walk time, walk time, walk time, walk time, walk time.
To recognize the presence of the Principal Hotoro South in person of Mrs. Dr. Wasila Hayes Jere. Thank you, ma'am. Good. Malami, Malami, Musu Amina for me.
This is our His Royal Highness Musa Tahir in making. His Royal Highness, the Hakimi of NTIC. Let me not say Dala and the hukumar Gandoni. Let me arrange my way. Hakimi of NTIC. As you see our Hakimi according to his size, this is how we are among other schools. Yes. Thank you, Hakimi.
Our dear parents, invited speakers, guests, academic and non-academic staff of NTIC Kano. You are all welcome to this auspicious occasion, which is the second Inter-House Sport competition. We are really grateful to witness this day, and we thank you for sacrificing your valuable time, taking yourself away from your busy schedule, just to witness the efforts of these beautiful kids. We assure you that this effort from your side is not wasted, and we wish you a happy viewing of the NTIC Primary Second Inter-House Sports Competition. Thank you. By the way, at the back we have NTIC Foundation sales, exhibitions and donations, sales, donations, Turkish exhibition, Charal and many other things.
Occasion, we have the background of that particular occasion of is given to. To introduce
Salma, please step up to the first position here. As this is going on, we expect one representative of the school to be close by for photo section. Composition again. St. Louis, please. The bronze goes to Air Force.
Suna da kuma matsayi a wannan ƙaramar hukuma mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rabi Muktar, ni ne shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ranka ya daɗe, ga abin da wannan makaranta ta shirya a wannan rana, ya ake ganin muhimmancin abu?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani dama wannan yana daga cikin ɓangare na koyo da koyarwa. Bayan an koyar a aji, an yi karatu na yau da kullum, to kuma sai a fito a motsa jiki, a yi wasanni wanda suke ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa ga yara.
Ina tabbacin ƙaramar hukumar Nasarawa na ci gaba da bunƙasa harkokin koyo da koyarwa?
To dama dai kamar yadda aka sani, ƙaramar hukumar Nasarawa ita ce jagaba a wajen al'amura na koyo da koyarwa a faɗin jihar Kano. Domin duk abin da ka ɗauko ka ɗaga za ka ga cewa mu ne a gaba. To alhamdulillah, gaskiya na tabbatar jagororinmu da shugabanninmu, musamman shugabanmu, shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Dr. Lamin Sani Algon Chairman, kullum a tsaye yake, a sauraron mu yake, me za mu kawo masa na ci gaba domin shi ma ya ɗauka ya tabbatar da cewa an yi shi a cikin makarantu, insha Allah.
Na kira ga iyayen Nasarawa wajen ci gaba da bunƙasa harkokin koyo da koyarwa.
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani dama shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa ƙarƙashin jagorancin Dr. Lamin Sani Kawaji, mu ne jagorori al'amuran koyo da koyarwa a jihar Kano. Domin dukkanin wani abu da aka tsaro a harkar ilimi, mu muke jagoranta al'umma. Yes.
Ranka ya daɗe, na kira ga iyayen yara da kuma makarantu masu zaman kansu.
To ina amfani da wannan dama in yi kira da iyayen yara na ƙaramar hukumar Nasarawa da ma jihar Kano da su daure su saka 'ya'yansu a makarantun firamare. An shigo wani yanayi wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya saka mai da alheri, Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya kaddamar da ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano. To abin da ake fata shine idan aka zagaya gari a lokacin da ake karatu a gaba kowane yaro, kowa ya shiga makaranta. To muna kiran al'umma da su dage su wannan. Su kuma makarantu masu zaman kansu muna kira gare su da su shigo Cikin taimakawa yunkurin gwamnati ta tabbatar da wannan ilimi kyauta domin su samu alaƙa kyakkyawa da makarantun da suke tare da su, suke tare alaƙa kyakkyawa da makarantun da suke tare da su, suke kusanci da su na gwamnati, domin su dinga samun tallafi tsakaninsu.
Where you came from?
Okay, I'm Mrs. Iyabo Tatari. Like you, from the name, you know we're not Kano indigenes. We came here for a greener pasture. And coming to Kano, we have kids looking for good school. In our surveys, we found out NTIC is like the best we could find in Kano.
What are the commendation or message to the management of the school organizing this beautiful event?
Yes, we are actually enjoying the event. And for the management of the school, we would encourage them to do more because education is not about reading, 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 reading. You read a little, you play a little, you socialize. That's what it's all about. And coming to look at it, sporting activity, health-wise, is good. It helps the kids to socialize. It helps them in exercising, maintaining good health and all. For the school to have something like that in their schedule or what, it's very good, and would encourage the parents to keep supporting.
Cikakken suna da kuma inda aka zo.
Assalamu alaikum. Sunana Nafisatu Bello Muhammad. A nan garin ni 'yar Kano ce, mai gidana ma Dalhatu Muhammad ɗan Kano ne, kuma yaranmu guda uku sun yi makaranta, biyu sun gama, yanzu saura guda ɗaya a nan makarantar.
To, ga wannan abu da suka shirya na wasanni a wannan rana hukumar makaranta, ina saƙon ki ko kuma godiya?
A saƙona ga hukumar makaranta, gaskiya wannan gasa da suka shirya abu ne na alfahari sosai, balantana yanzu tun da yara mun san yawanci da wuya ka ga makaranta ana yin irin wasa haka a waje, guje-guje, tsalle-tsalle, wanda mu mun tashi mun gani. Mafi yawa yanzu yara sai dai a zauna ana yawan kallon TV ko ana buga video game, wanda yawanci gaskiya ba shi da amfani kamar wannan irin gasa, saboda wannan irin gasa yana koya ma yara abubuwa da yawa, banda kuma ƙarin lafiya da yake ba su.
To, ina kira ga iyaye da su ƙara ƙoƙari wajen sanya idanu ga ilimin 'ya'yansu?
Yawa, kuma ina kira ga iyaye a dinga ba hukumar makaranta goyon baya yadda ya kamata. Kamar yanzu wannan gasa da aka ce za a fara ƙarfe 9, iyaye yawanci duk ba a zo ba sai kusan 10. To ai haka bai dace ba. Ya kamata in hukuma suna iya ƙoƙarin su, mu kuma iyaye mu goya musu ba, saboda dukan mu burin mu cewa yaran mu su koyi da halaye na gari, ba wai kurin koyan karatu ba. Kuma in aka gayyaci mutum, zuwa a wuri akan lokaci ma yana da amfani, saboda muna nuna ma yaran mu komai a bashi mahimmancin da ya kamata. Kuma malaman makarantar nan gaskiya suna ƙoƙari, saboda suna ɗaukan yara kamar 'ya'yansu ne.
Cikakken suna da kuma matsayi a wannan makaranta mai albarka.
To, assalamu alaikum. Sunana Malam Awal Abubakar Gani. Kuma ni ne Public Relation Officer na wannan makaranta, ni ne Admission Officer. Wannan dai shine matsayina da kuma sunana a wannan makarantar.
Ranka ya daɗe, ko me makasudin haɗa wannan gasa ta wasanni a wannan makaranta?
A makasudin haɗa wannan gasa a wannan makaranta shine don mu gina kyakkyawar halaka tsakaninmu da sauran makarantu, da kuma mu inganta fannin motsa-motsi a makarantar. Shine makasudin a ƙirƙiro wannan wasar.
To, kamar wani irin wasanni aka gudanar?
E to, kamar yadda kuka gani daga baya, mun yi tseren mita 40 mata naziri, 'yan mata kai, da kuma yara da kuma 'yan naziri. Sannan kuma mun yi a tseren doki wanda kuka gani a nan gurin. Dokin ba wai doki ba ne mai rai, amma kuma mutum doki ne aka amfani da shi. Wannan duk an inganta shi saboda a ga abin yayi. Sannan kuma mun yi abin da ake kira a tug of war, kamar ja in ja kenan, inda za a samu wanda ke da nasara a ciki, duk dai don a inganta a wannan wasan da kuma dai sauransa dai bisa ga tsarin da kuka duba kuka gani.
To, ina muhimmancin motsa jiki musamman a tsakankanin yara irin waɗannan?
Mahimmancin motsa jiki a tsakanin yara shine domin a inganta lafiyarsu, sannan kuma a bayyana musu muhimmancin motsi. Idan muka duba kamar yadda na faɗa a baya, Tana da kyakkyawan zan ce benefit, bari amfani da wannan kalma, wajen sana'a ce wanda ake yi. Za mu ga sana'a ce, muna da 'yan ƙwallo ko 'yan masu motsa jiki wanda suka yi fice a wannan fannin. Muna da su kamar su Ahmad Musa, muna da Shehu Abdullahi, muna da su Sani Kaita da dai sauransu da dama wanda ba zan iya abin nan ba. Kuma muka duba ko a jihar Kano, gwamnati tana ƙarfafa mutane su dukufa cikin yin haka. Kamar su Pillars masu gida, za mu ga akwai yaranmu da ake ɗauka kuma suke zuwa wasanni, kuma suna ya zama musu sana'a, suna cin abinci da wannan harkar.
To a ƙarshe, menene sakonka ga gwamnati da iyayen yara?
Sakona ga gwamnati da iyayen yara shine zan fara magana ne akan matsayina a makarantar, a matsayina na PRO wanda nake yada muhimman abubuwa da ta shafi makarantar. Daga nesa za su ga NTIC, Nigerian Tulip kenan, wanda aka santa daga baya Nigerian Turkish, kamar makaranta ce wanda ta ƙunshi 'ya'yan masu kuɗi. Ba haka ba ne. Idan ka zo ka ga tsarin yadda ake biyan kuɗin makarantar mu, in ka kamanta shi da sauran makarantu da suke can, za ga cewa gara ma ka kawo 'ya'yanka NTIC. Saboda haka kuma in ka zo NTIC, za ka tadda kayayyakin da muke aiki da shi gaba ɗaya daga Turai ake kawo su. Malaman gaba ɗaya za ka tarar fitattun malamai ne na gida da kuma na Turai. To za mu ga cewa ingancin ilimi a NTIC ya yi fice fiye da duk wani makaranta da za ka kamanta ta da shi. Sannan kuma ga gwamnati, ina so gwamnati ta dubi fannin ilimi ya zama shi ne makasudin abin da ta sa gaba. Duba baya, in ka koma ga makarantun gwamnati, za ka tarar akwai abubuwan da ake buƙata da dama. Ana ɗaukan malamai amma kuma ba sa iya aiwatar da aikinsu. Sannan kuma in ka je ka duba kayan da ake aiki da su a wannan makarantar, za ka tarar gaba ɗaya sun lalace, amma gwamnati ba ta bibiya. Dole ne sai gwamnati tana bibiya, inda da bukatan gyara gwamnati ta inganta, inda kuma ake bukatan ƙarfafa malamai sai a inganta shi, a kuma ƙara musu albashi da sauran abubuwa. So ina ga shine dai kira na ga gwamnati.
To ga wani tsari da gwamnatin ta kawo na cewa ilimi dole kyauta. Ya ake ganin muhimmancin
A gaskiya wannan yunkuri mai kyau ne, kuma ni ma na yi na'am da shi, saboda abin da muke buƙata a arewacin ƙasar nan, zaka ga 'ya'yanmu ba su fiye zuwa makaranta ba. Yaro ina zaune a gida daga safe har yamma, amma kuma ba zai je makarantar ba. So sai a san ce 'yan uwanmu da 'yan kudu sai suka mana fice. To wannan tsari da aka ya zama dole ya kira da nake so gwamnati ta ƙara kai shine ta tanada musu littattafai, sannan duk wani abin da ake buƙata a tanada don a ƙarfafa su, kamar ta fannin uniform a tanada musu littattafai, a ba su malamai, a riƙa bibiya, a inganta wannan fannin. Ina ga za mu shawo kan wannan kalubalen.
My name is Shahad Dada. I am in NTIC Kano Primary. It have many. My happiest one? My happiest one is the running, fill in the basket and this one.
So what are the recommendation to our parents, teachers?
Teachers, they are very hardworking teachers. They are so kind. They are They are very grateful.
Are very grateful.